أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsiran Allah da amincinsa su ƙara tabbata kan fiyayyen halittarsa, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu Najeriya da jihohin wannan ƙasa, musamman wannan jiha tamu ta Adamawa mai albarka. Ya yi jagoranci wa jagororinmu na addini, tun daga kan Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir da jagorori na jihohi da mataimaka, musamman wannan jiha tamu wanda Ustaz Musa Abdullahi Uthman yake jagoranta, da dukkan mataimaka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara musu taimako da gudunmawa. Jagorori na mulki, tun daga kan Mr. President, governors, musamman wannan gwamna namu na jihar Adamawa, Alhaji Muhammadu Umaru Fintiri, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya dafa masa. To, alhamdulillahi, in ana magana akan tarbiyya, tarbiyya aba ce wacce take da turaku guda uku. Turke na farko shine abin da aka same shi a gida, daga uwa zuwa uba zuwa yayye da shauran jama'ar gida. Abu na biyu shine abin da aka same shi a anguwa tare da abokai da yaran da ake zama tare da su yau da kullum. Abu na uku shine makaranta, wadda ake koyar da darussa mabambanta wadda za su ɗora mutane akan turbar da ta dace. Idan muka ɗau turba ta farko, shine gida, wadda dukkan abin da aka ga mutum da shi a waje, sosai ya tsammanin haka gidansu yake. Da haka, da farko wajen tarbiyya a gida, ana buƙatar a samu uwa wacce take nagartacciya, wacce take saliha, kamila, mai tsoron Allah, wacce take ɗauke da tarbiyya. Sa'an nan a samu uba ma haka. Idan aka rasa uwa mai tarbiyya, uba mai tarbiyya, ba yadda za a yi yara su zamo da tarbiyya. Idan ya zan uwa tana da ha'inci, sai 'ya'yanta suka ga tana ha'intar mahaifinsu, ba yadda za a yi su koyi gaskiya, ba yadda za a yi su koyi tarbiyya. Haka nan idan uba bai da tarbiyya, suka ga yana zaluntan mahaifiyarsu, ba yadda za su yi su koyi tarbiyya. Idan ya zama mahaifinsu na ƙarya, ba yadda za a yi su zamo masu gaskiya. Don haka, kalmurabbi ya kunul murabba, kamar wanda ya ba da tarbiyya, to haka wanda aka ba shi tarbiyyan zai zamo. Domin ba yadda za a yi uba ya zamo maƙaryaci sa'annan ɗansa ya zamo mai gaskiya. Duk abubuwan da 'ya'ya suka ga iyayensu suna aikatawa, to shine su ma suke ƙoƙarin su yi koyi. Domin maluman tarbiyya sun ce ita tarbiyya ta hanyar ƙudwa, by imitation ko emulation, wannan ta fi ƙarfi a cikin dukkan ɓangarori na ba da umarni a yi kaza ko a bar kaza. A'a, a ga by example cewa baba ga abin da yake yi na nagarta, mama ga abin da take na nagarta, yayye ga abin da suke yi na nagarta. To ƙarfin wannan a tarbiyya ya fi na umarni. Domin kafin ka ankara sai ka ga yaro ya zo yana gwada wani abu, yana ce haka babansa yake yi. Sai ka ga yarinya ta zo tana gwada wani abu, tana ce haka mamanta take yi. To kaga duk abin da ake yi suna sa ido suna kallo.
Masu shirya magana wacce take tana da amfani ga ɗan adam suka ce wata rana ɗawus, yadda ya saba bankama da tafiya ta taƙama, ya baje fuka-fukansa yana tafiya, ya yi turo ko ya ja ya yi ƙwaye. To kan ya ankara can sai ya ga wani cikin 'ya'yansa guda shi ma ya buɗe nasa yana abin nan, sai ce a ina ya koyi wannan taƙama da izza da isa? Sai ya ce baba ɗazu na ga kayi fa, da haka ni ma koya na yi. Kun ga ashe dukkan wani kirki da alheri ana buƙatar uwaye su zamo da shi, gida ya zamo ya ɗau wannan gabara. Sa'an nan nukuɗa ta biyu ta ce matsala ta abin da ya shafi wato peer groups, shine yara wanda ake tafa tare da su. Bayan su gida sun ba da primary assignment nasu, to su kuma mutanen anguwa da yaran da ake tafa tare da su, to har yanzu ya zama wajibi akan iyaye su sa ido ganin cewa 'ya'yansu tare da suwa suke. Domin ba haka ba za su yi ta gini wasu suna rusawa in ba su ɗau matakin gane tare da suwa 'ya'yansu suke tafiya ba. Za su yi tarbiyya sai a rusa ta, za su gina sai a rusa ta. Mata yantahi bunyanu yawman kamaluhu tabnihi wa ghayruka yahdumu. Yaushe ne za a samu rana da da a ce wani gini ana gina shi yau an kammala, alhalin in ka zo kai ka tashi wani kuma zai rusa, gobe in ka zo kai ka tashi wani zai rusa. Kaga wannan gini ba shi da ranar kammaluwa. Haka duk wanda yake ba da tarbiyya a cikin gida bai lura da abin da ke gudana a waje, da suwaye yaransa suke yawo, mazansu da matansu, shin ya aminta da waɗannan sai ya ba su su ci gaba, bai aminta ba sai ya sa musu wato capital last warning, sai ya musu iyaka ya ce kul kan sake ganin ku da suwa ne. Domin su kuma mutanen anguwa a matsayinsu ya zama wajibi a duk sadda suka ga wani ɗa zai lalace to su yi masa faɗa, in ya kama duka ma a dake shi. Domin in kana ganin ba ɗanka ba ne, to yayin da ya lalace sai an jima can sai ka gan shi tare da ɗanka, kaga kai ma ɗanka ya samu matsala saboda matsalar da wancan ya samu. Shine Bahaushe ya ce zama da maɗaukin kanwa yana kawo farin kai. Da haka dole ne mutanen anguwa su haɗa hannu, su haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ganin sun ɗau mataki ga yadda 'ya'yan anguwansu za su zamo nagartattun 'ya'ya. Sannan an tafi makaranta kuma, nukuda ta ƙarshe shine abin da ya shafi maluma. Akwai darussa wadda su wato abin da ya shafi addinai suke sawa a syllabus nasu, gwamnati ma takan sa a curriculum nata domin ganin cewa ga irin discipline da take so 'ya'yan ƙasarta su zamo da shi. To kaga su ma nan wani babban darasi ne wanda ake samu. Sa'annan a can makaranta ɗin ma har yanzu akwai abin da ake kira wato extra curriculums, abubuwan da ba dan su aka je karatu ɗin ba, to su ma za a iya adopting nasu waɗanda suke miyagu da kuma masu kyau. Don haka duk guraren su ma sai an sa ido ƙwarai matuƙar sawa wajen ganin an kare waɗannan abubuwa. In ba haka ba a can ɗin ma kana tsammanin ɗanka ya je karatu yake yi, to ya je ya haɗu da abokanan banza, sheƙe ayarsu suke da sharholiyarsu, sun kama hanyar tambaɗa da lalacewa. In kuma aka dace ya haɗu da nagari, shikenan sai ka ƙara samun wato ƙarin tarbiyya akan wacce kake yi. Duk waɗannan gurare suna buƙatar lura da kula. Sa'an nan ita gwamnati ita ma tana da wato rawa muhimmiya wacce za ta taka wajen ganin al'ummar ƙasarta sun zamo masu tarbiyya, sun zamo waɗanda za su iya bayar da gudunmawa kamar yadda ake buƙata. A duk yadda aka ce wato 'ya'yan ƙasa ba su zamo nagari ba, to ƙasan nan ta zamo Allah sarki, ba za ta bayar da wato abubuwan da ake so na ci gaba ba. Idan muka ɗau misali ta hanyar wato mayantar da matasa wadda wasu suka ɗau gabaran wannan al'amari mummuna, to idan ya zamana aka ce an lalata hankalin wato matasan ƙasa, sa'an nan bata lura ba, bata ankare wajen ɗaukan matakin da ya kamata ba, to an kashe ta ko ta gane ko bata gane ba. Domin ana ce yara manyan gobe, su yaran nan su ne leaders of tomorrow. Sai zama tun daga yanzu an lalata su, an lalata tunaninsu, an lalata hankalinsu, sai su zama useless in the society.
Wato waɗanda ba su da amfani, su kansu ba za su iya amfanar da kansu ba, daɗa ballantana su amfanar da wato wasu. Manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce khairun nas man yanfa'un nas, fiyayye a cikin mutane shine wanda yake ba wa mutane amfani, ake samun amfanuwa ta dalilinsa, ta hanyar iliminsa ne, ta hanyar dukiyarsa ne, ta hanyar dukkan wasu abubuwa waɗanda suka kamata zai iya bayar da gudunmawa na al'umma su amfana da shi. To sai ya zama na an lalata shi, kuma gwamnati ba ta ɗau mataki na kare abin da yake na hankalin ɗan adam ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da shari'a akan abubuwa guda biyar, su ne wadda ake kiransu maqasidu tashri'i, dalilai da yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta dokoki akan wato bayinsa, wanda daga cikin dalilin akwai tsare hankali. Don haka a tsare hankalin bawa ya zan yana yin abu cikin sanin abin da ya kamata ba tare da an lalata shi ya yi abin da shi ya lalata kansa, kuma ya zamana ba zai iya taimakon wani ba, ba wanda zai amfana da shi, shi ma ba zai iya amfana da kansa ba. Duka waɗannan abubuwa ne waɗanda suke na matsala. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara ankarar da iyayenmu da yayyunmu da gwamnati wajen ganin sun tsaya wa tarbiyyar nan domin a samu 'yan ƙasa na gari. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu taimako da gudunmawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.